Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata kashi na 5. A ɓangaren Mus'ab kam mama ce ta kalle shi sannan ta ce, "Ka tashi mu wuce ko kai ma kukan za ka yi?" Bai ce uffam ba ya tashi ya gaba, aiko suna shiga ɓangaren su ya zube a ƙasa tare da faɗin, "Mama, wallahi ba zan auri yarinyar nan ba." Bai kai ga rufe baki ba mama ta ce, "Wallahi Mus'ab, ko bayan babu raina ka ƙi auren yarinyar nan ko kuma ka musguna mata bayan aure, ban yafe maka ba." Kallon mama yayi idanunsa cike da tsoro da fargaba. "Mama, dan Allah." "Mus'ab, na gama magana. Kai wani irin mutum ne? Ka san taimakon da mahaifiyar yarinyar nan ta yi maka?" Shiru yayi domin bai da abin da zai ce, amma gaskiya babu wani abu da zai sa ya auri yarinyar nan. Yaushe ma ya taɓa ganin ta a matsayin mutum mai hankali har da zai zauna da ita a matsayin mata? Wai sun san ma wa suke magana a kai? Salma fa, yarinyar da bai taɓa jin ta a rayuwarsa ba. A tarihin rayuwar shi yadda zai iya tunawa, sau ɗaya ma ya taɓa ganin wani abu daga yarinyar da ya burge shi. Shine lokacin da yake kwance a asibiti da ta harare shi ta murguɗa mai baki. Bayan nan bai taɓa jin wani abu da ya taɓa burge shi a yarinyar nan ba. Shine za a maka mai ita a matsayin mata? Tashi ya nufi ɗakin shi tare da waɗawa kan gadonsa ya rufe idonsa. Shi yanzu Mus'ab da 'yan mata ke rububinsa, 'yan mata ke faɗa a kansa, shi za a ba wannan ƙwailar yarinya a matsayin mata? Wallahi ba zai yiwu ba. Ni kam tun da na shiga ɗaki na zauna na rafka tagumi. Ni ba mai tunani ba, ni ba mara tunani ba. Gani nan dai zaune kamar an sassaƙa ni. Na kasa yin tunanin komai bare ma na san mafita. Kusan awanni 2 ina zaune. Na ƙura waje guda ido kamar mai kallon wani abu. Mama ce ta fito, da alama ɓangaren Hajja za ta je, ita kanta ganina a wajen kuma cikin yanayin da ta bar ni ya matuƙar tsorata ta. Amma ta yi ta maza ta wuce, tana fita na miƙe na yi cikin ɗaki na ɗauki wayarta. Lambar Mansur na danna, bugu ɗaya ɗauka. Dan yana da lambar tun da ta umma na ce. "Fulani, ina kika shiga haka? I really miss you. Daga muna waya kika ce kina zuwa shikenan ina ta jin babu daɗi kamar wani abu na faruwa da ke. Wani irin kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace min wanda ya sa shi ƙara cewa, "Fulani, lafiya? Fulani, talk." Kukan na ci gaba da yi yana ta faman bani haƙuri, da ƙyar na iya haɗe kukana na ce, "Ka zo ka ɗauke ni don Allah." "Fulani, ina zan kai ki?" "Gidanku mu yi aure, wai Mus'ab za a auren." Kamar saukar aradu ya ji maganar tawa, da sauri ya ce, "Fulani, ban ji me kika ce daidai ba." Majina na haɗiye sannan na ce, "Ka ji don Allah." "Fulani, ki sake faɗan na ji, ni wallahi ban ji ba." Kukan na ci gaba da yi iya ƙarfina, ya rikice gaba ɗaya yana tambaya ta. Na ce, "Ka zo ka tafi da ni, wai Mus'ab za a auren." Inna lillahi, Fulani waye da wannan maganar? Jin tambayar na yi ta zo da rainin hankali. Kawai na kashe wayata na ci gaba da kukana. Can dabara ta zo min na kira yayata. Na san ita kaɗai ce jini na, ita ce za ta fahimci damuwata. Tana ɗagawa na fashe da kuka, a firgice take magana, "Salma, lafiya? Salma, waye ya mutu?" "Yaya, sun kashe ni, yaya na shiga uku." Gaba ɗaya ta firgice, a ruɗe take tambaya ta. "Salma, nutsu ki min magana, me ya faru? Wani ne ya mutu ko Mus'ab ne?" "Allah ya kashe shi na wuta," na tare ta da faɗa. Shiru tai, ta san maganar akan shi ce. "Salma, me ya faru?" "Yaya, wai aure za a mun kuma Mus'ab." Tabbas ta ji maganar kamar saukar tsawa a lokacin ruwa. Domin duk wanda ke gidan Galadima ya kwana ya hantse da sanin ƙiyayyar da ke tsakanin Mus'ab Galadima da kuma Salma Galadima. Amma me yasa aka yanke wannan hukuncin? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Salma, yi min bayani dan Allah." "Wane bayani yaya? Me ya ja auren kuma me ya kawo maganar?" Gani ne kamar ta fi damuwa da shi, hakan yasa na ce, "Idan na mutu ke ce za ki fi kowa rashi." Daga haka na kashe wayar na yi wurgi da ita gefe na shiga tunatarwa kaina mafita. Ina zaune Sadiya da Walida suka shigo, tashi ne na nufi cikin ɗaki na sabida bana son ganin kowa a cikinsu domin dukkansu munafukai ne. Barin ma Walida ma, "Haba Salma, kowa ya yi miki laifi gani nake mu ba ma cikin masu wannan laifin Salma." Sadiya ta faɗa, shiru ne da zan iya sauraron maganar Sadiya akan ta Walida. "To menene?" Na faɗa fuska fal da hawaye. "Ki yi haƙuri Salma, ki zauna ki nemi mafita," Walida ta faɗa tana ƙoƙarin matso ni. "Ku ƙyale ni kawai, gwanda na mutu domin rayuwata ba ta da amfani. Da zama da Mus'ab a matsayin mata da miji gwanda zama a gidan bariki." Ina faɗin haka na shige ɗakina, tabbas dole na bar gidan Galadima domin zama a gidan nan ba nawa ba ne. Barin gidan shine hanya ta farko kuma mafi sauƙi ta ƙin auren Mus'ab. Amma idan na bar gidan Galadima ina za ni, ina zan nufa?
Na san dai ba zan je gidan da ke da alaƙa da Galadima ba na zauna, sai dai ko dangin mamana. Haka ne ta faman tunanuka kala-kala, a ƙarshe na yanke shawarar haƙura da duk wani jin daɗin duniya. Na haƙura da komai, gida mai kyau, abinci mai kyau, sutura mai kyau, gwanda na je na yi rayuwata a matsayin mabaraciya mara komai akan na zauna na auri Mus'ab. Kayan jikina na kalla, leshi ne mai kyan gaske, tashi ne na shiga ɗaki na cire. Gwanda na fita a matsayin mara gata mara komai, canja shi na yi da wani baƙin material ɗina mara nauyi kuma mara kyau. Dan ya daɗe, ni kaina na kwana biyu ban saka shi ba. Haka na ɗan kunne na na cire shi na saka wata ƙaramar barima. Dan tabbas na haƙura da duk wani jin daɗin duniya, gwanda na fita na yi bara, na yi sana'a, na samu kuɗin kaina. Wani silifas na ɗauka na saka na fito kamar wata almajira. Sai da na leƙa sosai na ga ba kowa sannan na fita a guje, daidai lokacin ya Ilyas ya fito daga ɓangaren sa. Da sauri shi ma yayo wajen, amma ina, kamar na san za a biyo ni na shige gidan kusa da mu. Ganin ba kowa a wajen yasa ya koma, inda ya ci karo da umma na ta fito daga ɓangaren Hajja. "Lafiya dai ko na ga ka shigo kana zara ido?" Umma na ta zolaye shi. "Wallahi gani ne kamar an fito daga ɓangaren ki an yi waje, kuma na leƙa ban ga kowa ba. Ɓangare na kuma?" Umma ta faɗa tare da shiga ciki. "Salma, Salma!" ta fara ƙwala min kira amma shiru. "Wai dama Salma na nan?" Ya Ilyas ya tambaye ta. "I, a nan na barta." "Cap, ai kuwa ita ce ta fice," ya faɗa tare da yo waje. Gidajen kusa da mu ya fara shiga, amma ko ina sai a ce bana nan ko ban shigo ba. A ɓangare na kam ina shiga gidan na ɓoye bayan ƙofa, ban fi minti 2 ba na fito, tunanin inda zani na fara, sai dai kuma dare ne. Ina zan nufa? Na tambayi kaina. Tunawa na yi da wani ɗaki da ke zauren gidan Alhaji Idi mai ɗaki ne da ke babban zauren sa, a rufe ma yake. Amma mu da idan muna wasa mun san hanyar da muke shiga ɗakin ta cikin taga. Nan na yanke shawarar zuwa na shiga zuwa da safe, babu wanda ya kula da ni. Babu wanda ya ga shigata ko wucewata, don ko mutum ma ya ganni ban ji zai iya gane ni don na yi kala da mabarata. A hankali na shiga gidan na ɗane tagar. Na shige cikin ɗakin da sauri ba tare da kowa ya ganni ba. Duk ƙurar da ke ɗakin bata dame ni ba, haka na samu waje na kwanta ina faman tunanin makomata. Gobe idan na tashi ina zan nufa? Tun umma na da ya Iliyasu na duba na a sirrance. Har Abu ya fito gida kowa da kowa ya shiga nema na. Abu har maƙwabtanmu. Hankalin kowa ya tashi, ciki har da umma na da maman ciki. Dan ita maman ciki har da hawayenta, Hajja kam salati ta sake tare da cewa, "Kai, amma wannan yarinya an yi ƴar jakar uba. Har ta yi wayan da za ta ce za ta bar gida." Walida da Sadiya da suke yawo gida-gida nema na. Fuskar su sharkaf da hawaye. Ina jin sanda suka shigo gidan Alhaji Idi mai nema na, amma kasancewar babu wanda ya san na shigo hakan yasa aka ce da su bana nan. Mace ta ɗauki waya ta fara kiran mutane ita da anti, ita kan umma na ta tsaya tsaye kamar gawar sababi. Tunani take ina zan iya zuwa, Walida ina ne gidan saurayin nata? Umma na ta tambaya. "Wallahi Umma ban sani ba, ita ma kanta bata sani ba. Ranar da muka zo asibiti ranar suka fara haɗuwa." Haba, ya ma za a ce ta je gidan su saurayi, dole tana gidajen ƴan uwa, kuma ina kyautata zaton ƙarasawa ne bata yi ba. Shi yasa kowa yake cewa bata zo ba, anti ta faɗa, dan dai kowa ya san ba zan iya bin saurayi ba. Yanzu me Salma take son ta zama? Umma na ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Babu wani abu sai alheri, Allah ya riga da ya tsara komai tun kafin yanzu," anti ta sake faɗa. Dan ita maman ciki ta zabga tagumi. Abba na ne ya shigo, kasancewar ya Iliyasu ya kira su duk ya faɗa musu. Kana ganin Abba na ka san ya je ƙarshe a fusata, bayansa Abban ciki ne, shi ma ransa a ɓace sosai. Hannun Abba na riƙe da wata babban leda wacce ba wanda ya san menene a ciki. "Wai mutane da aka kira a waje na menene?" Abban ciki ya faɗa yana tambayar Abba na. "Yaya ka ƙyale ni, ba ita gani take ta isa ba, to wallahi azum cikin daren nan za a ɗaura musu aure. Kuma ban lamunci ko da an nemo ta ta dawo gidan nan ba, sai dai ta wuce gidan mijinta." Duk yanda Umma na ta kai ga son auren nan sai da ta ji ya zo mata wani kala. Ba komai ta so ta gyara ne ta yi min abubuwa, sannan ga kayan kicin da na gado. Sannan ga kayan kicin da na gado, kar kuma abin ya zama shiga haƙƙi. Ko da yake a fara yin auren sannan a same ni. Amma kana ganin hakan zai fi? Abban ciki ya tambaya. A fusace Abba na ya juya. "Ka ga yaya, ban nemi yardarka ba ko shawararka, da Mus'ab da Salma babu wanda bani da iko a kansa. Don haka yanzu zan yi amfani da iko na, wallahi cikinsu babu wanda ya isa ya maida mu ƙananun mutane." Shiru Abban ciki yayi, domin fa tun suna ƙanana daman tsoron Abba na yake, saboda yana da fushi da zafin zuciya sama da kowa a gidan. Yaya Muhammadu yayana ne ya shigo. Ya kalli Abba na sannan ya ce, "Abba, ga limami." Bai rufe baki ba su yaya Amira suka shigo, kowa da mamaki yake kallon ta, an zaci Salma ce ta je gidan.
Asma'u tana gidanki ne? Maman ciki ta tambaye ta. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, Abba na ya yi min waya lallai lallai na zo yanzu, kuma ina jin ba ni kaɗai ba ce don ina hanya yayar Abuja ta kira ni ta ce wai lafiya? Abba ya ce lallai gobe ta zo, shine na ce mata ni ma ina hanya, ina ga gaba ɗayan mu ya ce mu zo. Salma ta jawa kanta, anti ta faɗa don ita ta fi tausayin Salma. Wai an ganta ne? Yaya Asma'u ta ƙara tambaya. Girgiza kai maman ciki ta yi sannan ta ce auren dai za a ɗaura. Ikon Allah, ita kuwa Salma ina ta je haka? Ko ma ina ta je za ta je ta dawo ta tarar da hukunci, duk wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Umma na ta faɗa. A can waje kan maƙota Abba na ya tattaro har da wasu cikin abokansa. Inda limami ya ɗaura aurena da Mus'ab Galadima kan sadakin ₦200,000, wanda Abba na ne ya bayar da kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ahalin Galadima da ke kusa suka hallara gabaki ɗayansu. Yayar Abuja ce babu, sai kuma yaya Amira ta Zaria, sai ni kuma da Mus'ab wanda babu wanda ya neme shi baki ɗaya. Gaba ɗayansu suna zaune a falon Hajja bayan Abban ciki ya buɗe tare da addu'a, kasancewar ya saba haka a duk wani taro da za a yi. Abba na ne ya ɗora da cewa a yau Allah ya nufe mu da ɗaura auren Mus'ab da Salma, wanda mutane da dama suka shaida hakan. To abin da ya sa na tara ku a nan kowa dai ya san shi ne, ina son na yi amfani da wannan lokacin domin na sanar da ku cewa in dai har Salma ta ƙi biyayya ga auren Mus'ab ko kuma ta ƙi zama a gidan Mus'ab, to na sallama ta. Na cire ta daga lissafin ‘ya'yana, wannan magana ce wacce na yanke ta kuma babu canza magana don kun san ba halina ba ne. Sannan shi ma Mus'ab ku sanar masa idan har ya sake wannan yarinyar tafi ƙarfinsa ta kai ga har saɓani ko saki ya shiga tsakani, to wallahi shi ma ni da shi ne. To amma yanzu ita Salman tana ina? Kawai sai a yi wannan hukuncin ba tare da an nemi lafiyarta ba? Sannan me ya kawo maganar auren nan cikin gaggawa? Mami wacce take yaya a wajen Abba na ta faɗa. Wannan za su iya yi miki bayani, amma abin da ya sa na ɗaura auren yanzu shine daga Salma har Mus'ab babu wanda ya isa ya nuna mu ba mu isa ba. Babu wanda ya isa a cikinsu ya mayar da mu ƙananan mutane. Yunusa, tambayar ka na yi menene asalin abin da ya kawo auren? Ta sake maimaita masa. Ita ma akwai zafin kai. Ni ce na haɗa, ni na haɗa su auren, Hajja ta faɗa don ta san zafin kai irin na Mami. Da ba ɗaura auren ba, tsaf za ta iya hanawa. Shiru Mami ta yi tun da Hajja ta yi magana kuma ai shi kenan. Amma kuma yana da kyau a nemi inda take. Umma wacce take ƙanwar Abba na ta faɗa. I, dole za a baza neman ta, amma ta kwana da sanin ba za ta sake kwana a wajena ba. Umma na ta faɗa. Ni a kawo ta wajena, maman ciki ta tare Umma na. Amma ni cewa ne cikin gidan ne ba za ta ƙara zama ba, Abba na ya faɗa. A'a yaya, ba za a yi haka ba, dole Salma za ta zauna da mu kafin shi Mus'ab ɗin ya haɗa mata lefe. Sauran kayayyaki, sannan kai ma akwai haƙƙin kayan ɗaki da na gado a kanka. Sannan duk wasu abubuwa da ake gudanarwa a bikin sauran ita ma za a yi a nata. Yaya Ilyasu ya faɗa tunda ya fuskanci dai babu wanda zai iya faɗa wa Abba. Shiru yayi sannan ya ce da komai da komai kar ya wuce kwana 10. Daga haka ya tashi ya fice, shi dai Abban ciki mamakin yadda ya ƙwace mai girma kawai yake. Mus'ab a ɓangaren shi kam tunda maman ciki ta ce da shi idan har ya sake ya fasa auren ko ya musguna min bata yafe masa ba, ya samu waje ya zauna. Shikenan wannan auren ya tabbata, ya zama na dole domin ya san tunda aka zo wannan matakin komai ya ƙare. Ya zai yi da rayuwarsa, ya zai yi da wannan ƙaddarar da aka ɗaura masa? Zuciyar da ya sa wa sakata ya rufe zai buɗe da soyayyar wannan ƙaramar yarinyar? Me yasa to na damu da kukan da na ga tana yi? Ya yi wa kansa wannan tambayar. Tabbas na ji kukan da take har cikin zuciyata kuma na ji babu daɗi. Amma Mus'ab, menene laifin Salma a wajenka? Wani ɓangare daga cikin zuciyarsa yi masa wannan tambayar. Yarinyar ba ta da kunya, ya ba wa kansa amsa. Shi ba ma wannan ba, me yasa yake jin kukan da take har cikin zuciyarsa? Shin shi ɗin ba mutumin arziki ba ne da zai ji mata tausayin aurenta ko me? Tabbas ya damu da wannan kukan nata. Salma, ina zaune cikin ɗakin na ji shigowar su Walida da fitar su, amma ko a jikina, domin ina zaune na gama tsara yadda zan yi rayuwata. Bara ne zan yi na 'yan kwanaki kafin na sami miji na yi aure, shi ma Mansur ɗin duk na ji ya fice min a rai. Garin zan bari baki ɗaya ya fiye min. Ina nan zaune na ji suna ƙoƙarin kulle gidan. Alamun 12 ta gota. Sai a lokacin na ji wani mugun tsoro ya kama ni. Yanzu idan suka yi bacci ɓarawo ya shigo fa, ni ce a farko ni zai fara ɗaukewa. Hakan ya sa na rufe idona tare da yin addu'a idona a rufe har bacci ya ɗauke ni. Kiran sallar farko na buɗe idona da ke ba wani dogon bacci na samu na yi ba. Ina jin matasan gidan sun fita sallah na miƙe, gwanda na fita da duhun nan. Sabida idan gari ya waye kowa zai ganni kuma na san zancen ɓata na ya yaɗu ko'ina.
Tagar na ƙara kamawa na ɗage tare da dira ƙasa na ƙofa na fice. Sai ban fito a sa'a ba, domin daidai lokacin Yaya Muhammadu ya fito a makare ya nufi masallacin. Tun fitowa ta na gane shi, ƙoƙarin komawa na fara yi, shi kuma ya ce, "Wace ce nan?" Da sauri na koma zan shige, amma ya saurin sa hannu ya riƙe ni. Kuka na fara tare da faɗin, "Yaya, dan Allah ka cika ni." A fusace ce, "Salma!" Shiru na yi ban ce komai ba. "Ba magana nake miki ba, ina kika je? Kin san halin da kika sa iyayenmu? Gaba ɗaya gidan Galadima jiya babu wanda ya rintsa, kowa ya ja carbi yana ja, wasu kuma sai sallah suke suna roƙon Allah ya bayyana ki. Ni babu inda na je, a ɗakin shirgi na gidan Alhaji Idi na shiga. Kuma ka cika ni na tafi, na bar muku gidanku, na bar muku ahalinku." Saukan marin da na ji a fuskata ya sa na haɗiye yawun bakina babu shi. Jana ya fara yi, ni kuma ina tojewa tare da faɗin, "Wallahi ba zan koma ba, idan na koma Allah ya tsine min, ka cika ni." Shi kam kawai jana yake ta ƙarfinsa, domin ni ma na sa ƙarfina ina neman fusgewa. Na kwasa da gudu daidai ƙofar gidanmu, na saka ƙarfi na fusge tare da kwasa a guje. Shi kuma ya rufa min baya, ji ne an riƙo hannuna, ina jiyowa aka kife ni da mari. Tun daga saukan marin na san Kawu Mudi ne. "Don ubanki baki da hankali ko?" Takaici ya ishe ni, na fara jan hannuna zan ci gaba da tafiya. Cika ni yayi tare da faɗin, "Jeki." Ai kuwa na sa ƙafa na fara tafiya, don ni gaba ɗaya gidan Galadima sun fitar min a rai. Bana son kowa, kowa baya burge ni, don wallahi akan na auri Mus'ab gwanda na je na yi bara. Ƙara riƙe ni yayi tare da kifa min wani marin, daman haushin Kawu Mudi nake ji don shine kullum cikin duka na yake. Shi ma jana ya fara yi ina tujewa, da sani na na kama hannunsa na gantsara masa wani mugun cizo. Duk zafin cizon bai sa Kawu Mudi ya cika ni ba, sai da ya dangana ni da cikin gida. Gani na a harabar gidanmu ya sa na kurma wani mugun ihu wanda ya ratsa gidan gaba ɗaya. Umma na na zaune kan daddumar ta jiyo ihun nawa, da mugun gudu ta taso zuwa harabar gidan. Fitowar ta yayi daidai da fitowar Maman Ciki da Anti, gaba ɗayan suka zo kaina. Maman Ciki na faɗin, "Ina aka ganta?" Banza Kawu Mudi ya yi musu ya shige ciki. Yaya Muhammadu ne ya ce, "Ɗakin shirgi na gidan Alhaji Idi mai mai ta shiga." Nan suka hau salati da sallallami. Umma na bata ƙara cewa komai ba ta wuce. Maman Ciki ta kama hannuna zuwa ɓangaren ta, anti kuma ta koma ciki. Allah ya gani ita anti bata son auren nan, ba wai don ba wani abu ba, kawai ta san yadda muka tsani juna ni da Mus'ab. Da a ce shi yana so na to da sauƙi, amma duka ba mai son junanmu, amma addu'ar ita ce Allah ya tabbatar da abin da yake alheri. Ɗaki Maman Ciki ta wuce da ni, Walida na bin bayan mu. Sai da muka shiga ta zaunar da ni kan kujera ta fara magana cike da hikima da dabara. "Salma, Salma, Salma, sau nawa na kira sunanki?" Kaina a ƙasa na ce, "Uku." "Salma, me kika aikata haka? Kin san fushin da kika ɗaukar wa kanki? Kin san adadin tsinuwar da mala'ikun Allah suka yi miki akan ɓata wa ran iyayenki da kika yi? Yanzu ne menene amfanin gudun da kika yi? Saboda kar ki auri Mus'ab? To idan haka ne kin yi a banza, domin awa 2 baki da fitar ki ba aka ɗaura miki aure da shi Mus'ab ɗin. Kin ga kuwa auren ku haɗin Allah ne, wata sakata da kuka saka wa zuciyoyinku ba za ta hana Allah aiwatar da abin da ya niyya ba. Sannan ba za ta canza komai daga abin da ke rubuce a littafin ƙaddarar ku ba." Tun lokacin da na ji ta ce ban yi awa 2 da barin gida ba aka ɗaura min aure da Mus'ab, ban sake tsintar ko kalma ɗaya daga maganganunta ba. Wani abu mai nauyi na ji ya dirga a kaina. Zuciyata ta fara bugawa da wani irin ƙarfi fat fat. Idanuwana suka fara min yaji, hawaye suka ɗauke, sai wani zugi da raɗaɗi da nake ji a cikinsu. Kalmar da na ƙara ji ita ce, "Yanzu Salma, menene ribar abin da kika yi banda ɓata wa kanki suna? Ko kin san duk macen da ta taɓa sa ƙafa ta bar gidan iyayenta ta tashi daga matsayin mace mai daraja?" Buɗe baki na da niyyar cewa gwanda na dawwama a matsayin mara daraja akan na dawwama a matsayin matar Mus'ab. Sai dai jin bakina na ya gagara buɗuwa yasa na yi shiru. "Yanzu Salma, ina zaki kai fushin iyayenki na kanki? Tana ina?" Muryar Abba na ta karaɗe gidan. Ɗaga labulen ɗakin yayi, hannun shi riƙe da bulala. Take idanuna suka fara zubar da ruwa. "Kayi haƙuri don Allah," Maman Ciki ta faɗa. Abba na bai ko kalle ta ba yayo kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade